Rigar Datti, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Ashraf ya kalli Asim sannan ya kalli inda Nafi take ya ce, "Duk wanda yake ganin hukunci na bai yi masa ba sai ya tare ni mu yi magana." Yana kaiwa nan ya waje. Umma ta bi shi da kallo. Momi kam da sauri ta miƙe ta bi shi. Nan aka ci gaba da 'yan maganganu. Little ta kama hannun Nafi ta ce, "Nafi, mu bar nan ko?" Suna ƙoƙarin miƙewa sai ga Ashraf ya dawo. Daga bakin ƙofa kawai ya kalli Nafi sannan ya kalli Anisa ya ce, "Nisa, ina son ganin ki." To fa, gani ne Nafi ta miƙe, ita ma Anisa ta miƙe. Umma ta kalli Nafi ta ce, "Ke yake kira?" Nafi wanda ita kam ji ta kamar ya ce Nafisa ta yi tsuru tana kallon Umma. Anisa wani haushi ya kama ta. A zuciya ta bangaje Nafi ta yi gaba. Nafi ta tsaya cak kamar gunki, sai hawaye. Kawu ya miƙe shi ma da zuwan ta bai wani burge shi ba ya waje. Little ta taso ta kama hannunta. Asim ya sa dariya ya ce, "Ko dai akwai wata manufa ne a tahowa da wannan ƙwailar?" Ya yi maganar yana kallon Nafi aka kwashe da dariya. Su dai suka yi waje. Suna fita Nafi ta sa kuka. Anisa kam a gefe ta ga Ashraf ta ƙarasa inda yake. Fuska a haɗe ta ce, "Menene?" Shi ma fuskar nan a haɗe ya ce, "Ki faɗa ma ummanki ta daina min abin da take yi min. Menene nata dan na taho da Nafisa? Akan wani za ta zauna ko kuwa yarinya ce ita da za a ce wanka ma yi mata za a yi?" Anisa ta kalle shi cikin ɓacin rai ta ce, "Yaya, dama saboda ka mun faɗa ka kira ni? Sannan yanzu ka ce Nisa, amma da yake yarinyar can 'yar rainin hankali ce ta ɗauka wai ita kake kira." Ashraf ya kalli su Nafi da ke tahowa ganin tana kuka ya kalli Anisa ya ce, "Ki faɗa ma Umma ta daina min haka. Sannan ke ma na ɗauka ko me na kawo gidan nan za ki bi bayana in har kina so na. Na gode da nuna min ɗin da kika yi abin da nake tunani ba haka ba ne." Yana kaiwa nan ya gaba. Nafi ta bi bayansa da kallo sannan ta kalli Anisa ta mai da kanta ƙasa. Little ce riƙe da hannunta kawai tana tafiya, amma idanuwan tana kan Ashraf da ke tafiya. Anisa kam har wuya ta zo. Ganin yadda Ashraf ya hauta da faɗa akan wata banza kucaka, da saninta ta taho ta mangaje Nafi, wanda har sai da ta kusan kaiwa ƙasa. Little ta kalle ta ta ce, "Haba yaya Nisa." Anisa ta kalli Nafi ta ce, "Sorry, ban kula ba." Ta yi gaba. Little ta kalli Nafi wanda ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Maryam, kar ki damu, ai bata kula ba ne, kuma ta ban haƙuri." Little ta yi ƙaramin huci ta ce, "Nafi, ki yi haƙuri." Ɗaki suka shiga. Nafi ta zauna a ƙasa. Little na shirin mata magana wayar ta ta yi ƙara. Da sauri ta ɗaga ta ce, "Na'am yaya." Daga can ɓangaren Ashraf ya ce, "Little, ki samar mata abinci don bana ji ta ci wani abinci." To, Little ta faɗa tana kallon Nafi wacce ita ma hankalinta ke kan Little tunda ta ji an ce yaya. Little ta kashe wayar sannan ta kalli Nafi ta ce, "Kin ga yaya ma ya kula baki ci abinci ba." Nafi ta ɗan yi murmushi. Hakan ya sa Little ta yi waje. Ashraf kam yana shiga ɓangaren sai ya kwanta a kan kujera doguwar da ke falon. Hannu ya sa a kan goshinsa. Mai yasa duk sanda aka ce za a yi mutum in dai har saboda shi ne sai an ɓata masa rai? Yau akan ɗan ƙaramin abu aka yi mai hakan. Ya yi ɗan ƙaramin tsaki zai juya ya ji sallama. Muryar Momi ce. Hakan ya sa ya amsa sama-sama. Momi ta shigo ciki. Shi kuma ya miƙe daga kwanciyar da ya yi ya sauka ƙasa. Momi ta ƙaraso ta zauna a kan kujera. Kansa na ƙasa bai ce komai ba. Kallonsa ta yi cikin tsananin kulawa ta ce, "Ashraf, ka yi haƙuri." Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Ya wuce ai, tun da dai ba wanda ya isa ya fitar da ita daga gidan." Momi ta jinjina kai sannan ta ce, "Ashraf, a gaskiya ni ma hukuncin ka bai min ba. Ba na ganin don ta taimake ka ya kamata ka taho da ita. Sai dai in akwai wani dalili bayan wannan." Bai kalle ta ba haka kuma bai ce komai ba. Momi ta ci gaba. "Ba komai, na san tausayinta ne ya sa ka taho da ita. Insha Allah ni kuma zan kula da ita." Yanzu kam ya ɗago ya kalli Momin, sai dai bai ce komi ba. Ta yi murmushi don ta gane ya ji daɗin maganar ne. Ta ce, "Ashraf, zuwa ne mu yi wata magana." "Ina ji," kawai ya ce. Ta ce, "Ba ka ganin lokaci ya yi da za ka fara aiki a kamfanin mahaifinka?" Kallonta ya yi cikin mamaki ya ce, "Ba Kawu da Asim suna kula da kamfanin ba? Miye kuma nawa na fara aiki a can?" Momi cikin damuwa ta ce, "Ashraf, mai yasa kake abu kamar baka san komai ba? Kamfanin nan na mahaifinka ne ba. Kai kaɗai ne ɗansa sannan ya bar maka share ɗinsa gaba ɗaya. Kana da 50% na share ɗin kamfani ɗin, ka fi kowa sani. A kan me za ka yi ta zama a gida bayan ka gama karatu?" Ashraf ya miƙe tsaye ya ce, "Momi, ba na son wannan maganar don Allah."
Jikinta a sanyaye ta ce, "Ashraf." Ya ɗan kalle ta sai dai bai ce komai ba. Miƙewa ta yi a hankali ta yi waje. Ya bi bayanta da kallo tare da dafa kansa. Mai yasa kowa baya hango abin da shi yake hangowa? Idanu ya rintse yana tuno sanda aka ce Fatiha an ɗaura auren Nafi da Ashraf. Ya yi wani huci sannan ya miƙe kawai ya zari makulli ya waje. Sosai Nafi ta ci abinci. Ji take wani daɗi na ziyartar ta. Tana ji tun da take ba ta taɓa cin abinci mai daɗi irin wannan ba. Tas ta cinye wanda Little ta zubo mata. Ta kwankwaɗi lemun kankana mai sanyi da ke cikin jug. Wata gyatsa ta yi sannan ta sa dariya ita kaɗai. Ita kaɗai ce a ɗakin don Little ta fita. Ta ce, "Oh, yau ban yi gyatsar nono ko madara ba." Ta sake yin dariya ta ce, "Kai, abincin nan ya yi daɗi. Wannan kuma ko mene ne?" Ta faɗa tana ɗaga ragowar lemun kankanar da ta sha. Ta ce, "Tabɗi, lallai akwai abin daɗi a birni." Sai da ta ji abincin ya tsirga mata saboda cin da ta yi da yawa. Ta ɗau tiren kamar yadda Little ta ce mata ta maida kicin. Ta fito ta kalli gabas inda Little ta yi mata kwatance ta fara tafiya. Tafiya kawai take. Gani ta yi ta ɓata, nan ta shiga waige-waige. Ji ta yi an ce ke. Juyowa ta yi cikin mamaki. Ganin Umma uwar Anisa ya sa ta yi saurin yin ƙasa da kanta. Umma ta ce, "Dan gidanku uban me kike a nan?" Nafi cikin tsoro ta fara magana cikin in'ina ta ce, "In kicin nake nema." Umma ta kalli kwanon sannan ta ɗan taɓa baki ta ce, "Ƙwarai dole ai. A can ƙauye ba a samu damar zaƙewa a ci abinci ba, shi ya sa ake neman buɗe mana ciki." Nafi wanda jikinta duk ya gama mutuwa ta kasa magana sai motsa baki kawai take. Umma ta kalle ta kallon banza ta ce, "Wuce mu je kicin ɗin." Nafi ta kalle ta da mamaki. Umma ta ce, "To munafuka, baki ji ni ba ne ba kike ta kifkif da ido?" Nafi ta yi saurin yin ƙasa da kai. Nan ta gaba Nafi ta bi ta. Sun isa ƙaton kicin ɗin inda masu aiki ke ta hidima. Umma ta tafa hannunta, hakan ya sa duk suka taho. Umma ta kalle su ta ce, "Yauwa, dama so nake in sanar da ku kun samu ƙari." Kallon juna suka yi na mamaki. Ta sa hannu ta finciko Nafi ta ce, "Ga ta nan da safe za ta zo ta taya ku aiki, sannan da rana ma haka." Nafi ta kara ƙasa da kanta. Umma ta ce, "Na umarce ku ku sa ta aiki sosai, saboda ita ta fi ku cin riba, don inda za ta kwanta ya fi naku, haka abincinta da suturarta ta fi taku." Suka amsa da to. Ta kalli Nafi ta ce, "Ke kuma don gidanku kullum da sassafe in ganki a nan, haka ma da rana. Ba za ki dinga cin abinci a banza ba." Nafi ta ɗaga kai. Umma ta ja kunnenta ta ce, "Kuma wallahi in ji maganar nan a bakin wani ko da Little ce bare Ashraf. Allah sai kin gane kuranki." Tana kaiwa nan ta gaba. Nafi ta yi shiru. Ji ta an ce, "Ajiye kwanukan ki tafi, gobe kya fara zuwa." Nafi ta kalli mai maganar. Wata babba ce aƙalla za ta yi sa'ar innarta. Ta ajiye tiren sannan ta gaida su tare da yi musu sallama. Ɗaki ta koma ta zauna a ƙasa ta yi shiru. Barci ne ya yi gaba da ita. Ashraf kan bayan ya fito daga ɗaki Anisa ya ma waya ya ce ta fito ta raka shi unguwa. Jifatu ya wuce da ita. Tana ta murna ganin yau ga ta ga masoyinta. Suna tafiya ne ta kalle shi ta ce, "Yaya, ya maganar sa ranar da aka yi ai tana nan ko?" Ya kalle ta tare da murmushi ya ce, "Eh mana, ko mu sa a ƙara matsowa da shi ne?" Idanu ta rufe ta ce, "Kai yaya, wata 2 ai kamar yau ne." Anisa ta kalle shi cikin tsananin farin ciki ta ce, "Yaya, wallahi ni kaɗai na san missing ɗinka da na jiya." Titi kawai ya kalla bai ce komai ba sai murmushi da ya yi. A bakin Jifatu ya yi fakin. Nan ta fito shi ma ya fito suka shiga ciki. Ɓangaren kaya na atamfofi, les da mayafai suka yi. Ce mata ya kawai ta zaɓa. Hakan ya sa ta yi tunanin nata ne. Sosai ta jiri kaya shi ma yana taya ta. Suka wuce gun takalmi. Nan ne dai ya ce ban da takalmi sai dai jaka. Saboda shi kam ya san bai san sayis ɗinta ba. Ita kam Anisa sai farin ciki take har suka gama zaɓen suka fito. Sun shiga mota ta kalle shi cikin ƙauna ta ce, "Yaya, na gode sosai." Ya kalle ta cikin mamaki ya ce, "Na me fa?" Ta ce, "Na kaya mana." Murmushi yayi ya ce, "Anisa, ke kuma mai zaki yi da kaya duk yawan kayanki?" Fuska ta haɗe ta ce, "Na waye to?" Ya kalli titi ya ce, "Nafisa." Gabanta ne ya faɗi cikin tsoro ta kalle shi. Sai dai gani ta shi ko a jikinsa. Ranta ya mungun ɓaci. Ashraf ne ya kalle ta kaɗan ya ce, "Anisa, tailanki kuwa yana nan?" Fuska ta ƙara ɗaurewa ta mau ta ce, "Menene?" "Kayan Nafisa nake tunanin mu je a kai mai can, na ga ba laifi ya iya ɗinki sosai." Ji ta zuciyarta na neman tsagewa saboda takaici.
Rasa ma mai za ta ce mai ta yi, kawai sai ido ta bi shi da shi. Ganin kamar bai ma fahimci ranta a ɓace yake ba ya sa ta ce, "Yaya, ɗan yi fakin." Cikin mamaki ya kalle ta ya ce, "Fakin kuma?" Kai ta ɗaga. Hakan ya sa ya gangara gefen titi. Ta buɗe ƙofar ta sannan ta kalle shi ta ce, "Ran da za ka fita domin ni ka ɗauko ni, amma ba zan zauna kusa da kai domin wata ba." Tana kaiwa nan ta yi waje. Ya bi ta da kallo cikin mamaki. Me take nufi domin wata? Yana kallon ta ta tari a daidaita. Ga magariba ta kawo kai. Shi ma ya ja mota ya yi gaba. Anisa na shiga mota ta fara matsar ƙwalla don tsabar takaici. Ita zai ɗauka su zaɓo ma wannan kucakar kaya. Tana isa gida ta wuce gun ummanta da gudu. Nan ta sanar da ummanta duk abin da ya faru. Sannan ta ɗora da cewa, "Umma, kin ga lesukan da na zaɓa kuwa? Na ɗauka nawa ne. Ina wannan kucakar, ina sa kayan 30,000." Umma ma da ranta ya kai ƙololuwar ɓaci ta ce, "Kwantar da hankalinki, ita ɗin banza. Har ta isa ta sa ki kuka? Bare har ta haɗa ku faɗa da Ashraf." Anisa ta goge ƙwallarta ta ce, "Umma, me Ashraf yake ce min?" "Nisa mana, tun kina ƙarama yake faɗa miki haka. Shi ya sa wasu ma haka suke ce miki." Anisa ta yi kwafa ta ce, "To Umma, tun da na ce mai wannan yarinyar ta ɗauka ita yake kira ɗazu bai sake ce man Nisa ba har yanzu." Umma ta kanne ido cikin ɓacin rai ta ce, "Anisa, kada ki kuskura ki ƙara yadda Ashraf ya san ba kya son yarinyar nan. Sannan kar ki ƙara yi mai musu a kanta." Anisa ta yi mata kallon mamaki. Umma ta ce, "Ta bayan gida za mu ɓullo mata. Ni na faɗa miki ba za ta cika sati a gidan nan ba za ta ɗauki tsumman ƙafafuwanta ta yi gaba." Anisa ta jinjina kai alamar gamsuwa ta ce, "Umma, ni ko ganinta ma ba na son yi wallahi." Umma ta yi murmushi ta ce, "Daure kin ji 'yata, sati ɗaya ya yi yawa." Nan suka yi murmushin mugunta su dukansu. Nafi kam tana zaune a ɗaki ita kaɗai, mahaifinta ne ya faɗo mata a rai ta ce, "Ko Baffa yana me?" Ji ta an ƙwanƙwasa ƙofa. Hakan ya sa ta miƙe tare da yafa ɗankwalinta ta buɗe ƙofar. Matar da ta gani ɗazu ita ce ta gani yanzu. Ko ba a faɗa ba ta san mahaifiyar Ashraf ce. Murmushi ta yi mata sannan ta ce, "Fito falo mu yi magana." Ta yi gaba, Nafi ta bi ta a baya. A kan kujera ta zauna. Hakan ya sa Nafi ta zauna daga nesa kaɗan a ƙasa. Momi ta kalle ta ta ce, "Ya sunanki?" "Nafi," ta faɗa kanta a ƙasa. Momi ta ce, "Nafisa kenan ai." Nafi ta ce, "Eh." Ta yi maganar cikin sanyin murya. Momi ta kalle ta da ganin bata fi sa'ar Little ba ta ce, "Kin san ko ni wace ce?" Nafi ta ɗan kalle ta kaɗan sannan ta ce, "Mamar ɗan binni ko?" Momi ta yi dariya ta ce, "Ashraf kenan." Kai ta ɗaga ita ma tana murmushi. Momi ta ce, "Nafi, iyayenki fa?" Kallon Momi ta yi jiki a sanyaye ba ta ce komai ba. Momi ta ce, "Nafi, kar ki ji komai, ki sanar da ni duk abin da ya faru, babu wani abu. Ni mahaifiyar Ashraf ce." Nafi ta yi shiru. Me za ta ce? Ji ta yi Momi ta ce, "Nafi." A hankali Nafi ta ce, "Mahaifiyata ta koma Saudiyya da zama. Mahaifina shi ne yake ƙoƙarin aurar da ni ga babban mutum. Shi ne ɗan binni ya taho da ni." Momi ta yi shiru. Ba shakka yarinyar abin tausayi ce. Amma ita ta san Ashraf sarai, shi ba mai shiga abin da bai shafe shi ba ne. Bare har ya ɗauko yarinya daga gaban mahaifinta. Ta kalli Nafi ta ce, "Ki dinga kira na Momi kamar yadda kowa yake ce mini. Sannan ki saki jikinki kamar nan ma gidanku ne." Nafi ta ɗago ta kalli Momi idanuwanta suka cicciko. Momi ta yi murmushi ta ce, "Kar ki damu kin ji. Sannan kar ki ƙara ce ma Ashraf ɗan binni. Ki dinga ce mai yaya kamar yadda kowa ke ce mai." Ta ɗaga kai. Ba shakka yadda ta ga yanayin 'yan gidan, lallai in tsautsayi ya sa aka san an ɗaura musu aure da Ashraf, to fa lallai tana ji ko Momi ba za ta sakar mata fuska ba. Nan Momi ta miƙe ta ce, "Little ba ta dawo ba?" Nafi ta ce, "Eh." Momi ta jinjina kai sannan ta yi waje. Nafi ta bi bayanta da kallo sannan ta yi murmushi. Momi na fitowa daidai nan Ashraf ya dawo daga masallaci. Yana shirin yi ma Little magana. Ganin Momi ta fito ya sa gabansa ya faɗi. Ya san Momi da fasaha da iya bugar ciki. Da alama ta je ta bugi cikin Nafi ta faɗa mata komai. Momi na wucewa ya yi wuf ya shiga ɓangaren. Nafi lokacin ta miƙe kenan za ta shiga ɗaki. Jin sallamar Ashraf ya sa ta tsaya cak ta kasa juyowa. Sai dai ta amsa. Ashraf ya shigo da hanzari ya zo dab da ita. Yanda har numfashinsa take jiyowa. Hakan ya sa gabanta ya shiga bugawa. Juyowa ta cikin tsoro, hakan ya sa suka fuskanci juna dab da dab. Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa.
Har tana ji kamar shi ma yana jin bugun da zuciyarta yake. Shi kam cikin rashin damuwa ya ce, "Nafi, me kika ce wa Momi?" Kasa magana ta yi sai bakinta da ke motsi shi kaɗai. Ashraf cikin takaici ya ce, "Kin faɗa ko?" Kai ta girgiza alamar a'a. Ya ce, "Ke nake jira, me kika ce mata?" Gaba ɗaya ji ta yi ta kasa magana. Da sauri ta murɗe ƙofar ɗaki ta shige ta bar shi a nan. Tana shiga ta silale ta zauna a ƙasa. Ya za a yi ya matso mata haka dab ya ce wai ta yi magana? Ashraf ya bi ɗakin da kallo. Cikin takaici ya juya ya yi waje. Yana zuwa ƙofa Anisa na shigowa. Tana ganin shi ta yi murmushi ta ce, "Yaya, sorry, ina gun Umma ne." Fuskar nan a haɗe, dama ransa ya gama ɓaci, ya ce, "Ni har za ki raina wa hankali, muna tafiya da ke ki fita ki hau adaidaita?" Kallonsa ta yi cikin mamaki, ta ɗauka haƙuri ya zo ba ta. Ta daure ta ce, "Yi haƙuri yaya, ɗazun ne raina a ɓace yake." "Na gane," kawai ya ce ya wuce ta yi gaba. Kallonsa ta yi cikin mamaki. Ashraf ya yi waje a zuciye. Ɗakinsa ya wuce. Ita kam Nafi a nan take zaune har Little ta dawo wajen isha'i. Ta kalle ta ta ce, "Nafi, me kike a nan?" Nafi ta miƙe ba tare da ta ce komai ba ta nufi banɗaki. Sai kuma ta dawo ta ce, "Maryam, tara min ruwa in yi alwala don Allah." Little ta yi murmushi sannan ta ajiye takardun da ta amso ta tara mata. Little ta kula da yadda Nafi take sallah. Ta san kuma da alama bata ma san me ake cewa ba. Sun ci abinci wanda Little ta ɗauko musu sannan suka zauna hira. Little ta ce Nafi ta ba ta labarin rayuwar ƙauye. Nan Nafi ta fara ba ta labarurruka ta ce, "Ni ba shiga mutane nake ba, amma fulanuwa masu tsayawa a rafi gunsu nake zama." Little ta yi dariya sosai in ta ji wani labarin cikin labarin ta buge cikinta a kan sallah. Nafi ta ce, "Ni kawai yi nake yi yanda na ga innata tana yi." Little ta ce, "Zan koya miki yanda ake yi." Nafi cikin farin ciki ta amsa da to. Sun daɗe suna hira sosai kafin su kwanta. A ɓangaren Momi kuwa ta sanar da mijinta abin da ya faru a can. Sannan ta ƙarasa maganar da cewa, "Alhaji, ka san halin Ashraf. Tun da ka ga ya ɗauko yarinyar nan to tabbas tausayinta ne ya mai yawa. Ga shi ta taimake shi." Kawu ya yi shiru can ya ce, "Shi kenan Hajiya, dama ni ban ce komai ba. Mamaki nake yadda aka yi Ashraf har ya shiga abin da ba nashi ba." Momi ta ce, "Ni ma wannan abin ya ban mamaki. Sai dai ina ji a jikina akwai dalilinsa na yin haka." Kawu ya murmushi ya ce, "Ai dama Ashraf baya laifi." Ta kalle shi kawai ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Ashraf kam ya kasa zama. Yanzu in aka ji ya auri wannan kucakar ai an gama zubar mai da mutunci. Hakan ya sa ya kira wayar Momi. Da mamaki Momi ta kalli mijinta sannan ta kalli wayar. Cikin tsananin mamaki ta ɗaga ta ce, "Ashraf." Gyaran murya ya yi sannan ya ce, "Momi, ɗazu me Nafi ta ce miki?" Momi da mamaki ta ce, "Mai ya faru?" Ya ce, "Ba komai, sai da safe." Da sauri ganin zai kashe wayar ta ce, "Ashraf." "Na'am," kawai ya ce. Nan ta sanar da shi duk yadda suka yi. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya yi saurin kashe wayar. Momi ta bi wayar da kallo cikin mamaki da rashin fahimta. Sai dai hakan ya tabbatar mata akwai wani abu. Ashraf ya bi wayar da kallo tare da furzar da wata iska ya ce, "Da alama tana da wayo." Murmushi ya sannan ya zauna a bakin gadonsa. Ƙarfe 4 Nafi ta buɗe idanuwanta kamar yadda ta saba. Shiru ta yi daga kwance tana tuno mahaifinta. Ta kalli Little wacce take ta barcinta. Hakan ya sa ita ma ta koma barci. Har asuba ta yi Little ta tashi ta yi sallah Nafi ba ta farka ba. Ganin ta idar ya sa ta ɗan taɓa Nafi. Da ƙarfi Nafi ta ce, "Baffa, ka yi haƙuri, na tashi wallahi." Ta faɗa tare da miƙewa zaune da sauri. Little ta ɗan yi dariya ta ce, "Nafi, ni ce. Da alama baffan nan bulala yake miki." Ajiyar zuciya Nafi ta yi ta kalli Little ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba. Little ta ce, "Tashi ki yi sallah." Nafi ta amsa da to tare da miƙewa tsaye ta ce, "Kin tarar me?" Katse ta Little ta yi ta ce, "Na tarar miki ke da ba kya mantawa." Nafi ta yi toilet tana murmushi. Bayan ta yi sallah ne, ta kalli Little wacce ke kwance a kan gado. Da alama barci za ta yi ta ce, "Maryam, na ga kin kwanta. Me zan yi to? Bayan sai ƙarfe 11 zan fita." Nafi ta ce, "Ni ma me za ki yi a kwancen nake tambaya." Little ta zauna tare da kallon Nafi ta ce, "Barci mana." Idanu Nafi ta zaro ta ce, "Bacci kuma? Mu kwana muna kwanciya yanzu ma ki kwanta tabɗi." Little ta yi dariya ta ce, "Da ba zan yi barci ba." Ta yi maganar tare da kwanciya. Nafi ta kalle ta tana mamakin wannan al'amari. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin.